Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na shidda. A ranar Dr. Fulani ta zauna tare da ita, tana koya mata yaren Hausa kaɗan-kaɗan wanda za ta iya ganewa. Kusan sau biyu yana leƙa ɗakin da Sultan ɗin yake kwance, amma har lokacin bai farfaɗo ba. Ya zaune gabansa yana kallon sa, inda ya koma kamar ba shi ba cikin ƙanƙanin lokaci. Mai Sultan ya haka mai zafi da za a masa wannan hukunci? Su waye suka aikata a iya saninsa? Sultan baya hulɗa da kowa a garin, ballantana a yi tunanin ko abokan hamayya ne. Ko ma dai ne menene zai ji a duk lokacin da ya dawo cikin hayyacinsa. Ya sumbace sa a goshi kafin ya tashi ya fice. Wannan gawar dattijon da ya rasa ransa a jiya tana ina? Sa an samu wasu ne suka fita da gawar akan za su yi masa sallah can. Muna tunanin ‘yan uwansa ne saboda mun ga mutane biyu da kayan Fulani a jikinsu irin nasa. Mira ya sauke numfashi a hankali yana faɗin, Allah ya gafarta masa, amma na so na san ɗaya daga cikin mutanen nasa domin ko garin da ya fito ba mu sani ba. Bayan kwana 2 Hidaya ta warware sosai, ba wani ciwo da ke damunta. Kusan kullum sai ta yi kuka akan a kai ta inda baffanta yake. Yau kuma dai da rigimar a canza mata kayan jikinta ta tashi. Ba ta son wannan kayan sai nata, ita bata saba da irin wannan kayan ba. Sam babu daɗin sakawa. Fulani ta murmushi tana kallon ta. Kayan sun karɓe ta, sun yi matuƙar yi mata kyau. Dr. Mira ya zo da su aka saka mata. Kin ganki kuwa? Kin yi kyau sosai, Hidaya. Ta make kafaɗa tana tunzuro baki. Ni ba na so. Fulani ta ce, wannan fa kayan yana da kyau. Ki yi haƙuri, Hidaya. Suna haka Mira ya shigo da Yasmin riƙe a hannunsa. Daddy, who is she? Ni ban san ta ba. Your new friend. Yasmin ta yi murmushi tana kallon sa, she is beautiful and I like her. Ya ce, yauwa Yasmin tawa. Ta ce, amma Daddy, ta ƙi ta min magana kuma ka gani ma bata kalle ni ba ko ba ta ƙawance da ni. Ya dube ta yana faɗin, she is blind, ba ta ganin komai. Amira da ke bayansa tsaye ta leƙo da sauri tana kallon Hidaya. Ta buɗe idanu sosai tana kallon sa. Blind fa, Daddy? Her eyes are normal fa. Ba normal bane ba, ba sa gani. Very soon za a mata aiki ta soma gani kamar ku. She is part of us now. Za ku riƙa wasa da ita, komai ma. Amira ta tunzure baki tana ɗauke kanta gefe. Mira bai damu da ita ba, dama halinsu ɗaya da Sultan. Yasmin ta ce, ni Daddy zan yi wasa da ita, amma ba zan ara mata kayan wasa na ba. Ita ma zan siya mata nata, kada ki damu. Yasmin ta je ta riƙe hannun Hidaya, ai kuwa da sauri ta fusge tana faɗin, wa waye cikin Hausar koyo. Yasmin ta soma dariya tana faɗin, ni ce your new friend. Daddy na ya ce ma yanzu we are friends and you are part of our family. Welcome to Mira's family. Ta faɗa tana ƙoƙarin sake riƙo hannunta. Hidaya ta sake fusgiya tana matsawa jikin Fulani. Mira ya gimtse dariyarsa, wanda bai ji Hausa ba. Ina zai ji Turanci? Ya ce, Yasmin, ita Fulani ce fa. Babu Hausa babu Turanci, duk ke zaki koya mata. Lokaci ɗaya ita da Amira suka sake kallon kanta. Kallonta cikin mamaki da ƙyar Amira ta ce, ya sunanta? Tana yatsa ne fuska. Ya ce, sunanta Hidaya. Ta taɓe baki kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka Fulani ta yi wa Hidaya bayanin ko su waye, ai kuwa ta saki fuska tana murmushi. A hankali ta furta, Yasmin, tana miƙo hannunta alamar tana so ta taɓa ta. Yasmin ta kalli Mira ya gyaɗa mata kai alamar ta je kafin ta ƙarasa ta miƙa wa Hidaya hannu tana murmushi. Sultan ya farfaɗo shine abin da Dr. Bakori ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. Mira ya juya yana kallon sa cikin faɗuwar gaba kafin ya yi wani yunƙuri tuna Amira da Yasmin sun fice da gudu daga ɗakin. Cikin sassarfa ya ƙarasa inda yake zaune ya dafe kansa da hannunsa ɗaya da alama ya yi masa nauyi. Sultan, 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 ya kira sunansa a hankali yana kallonsa. Sam Sultan bai ɗago ba, ballantana su yi tunanin zai amsa musu. Afiya ta dafa sa tana faɗin, Sultan, baka gama ba ne? Daddy na kiran ka, kai masa banza. Ya ɗago yana kallon ta kafin ya soma kallon mutanen da ke cikin ɗakin. Da ƙarfi ya sa hannu ya ture hannun Afiya da ke kafaɗarsa. Cike da tsoro ta matsa baya tana kallon sa tana kallon Mira. Za ta yi magana ya dakatar da ita. Sultan. Mira ya kira sa da ƙarfi. Sultan ya tsaye da idanunsa kan Mira, bakinsa ya motsa a hankali yana faɗin, Sultan. Ya nuna masa Afiya yana faɗin, maminka kake turewa? Shi ma Sultan ya yi yanda Mira yayi yana faɗin, maminka kake turewa? Nan take Mira ya gano matsalar Sultan short term loss of memory ne. A person with a memory do or say something over and over, like repeating a word, caution of activity, or undo something that has just been finished. In most cases, he or she is probably looking for comfort, security, and familiarity. Ya dubi sarki yana faɗin, za mu fita da Sultan waje nan da kwana 3 idan mun gama shirye-shiryen tafiya. Da wa za a yi tafiyar? Ni ina so na ji a yi komai a gaban idona.
A'a Papa, ka yi haƙuri ka zauna. Ni zan je da Aliyu da Umma, amma ina neman wata alfarma a gurinka. Wannan marainiyar yarinyar za ta zauna hannuna ƙarƙashin kulawata. Yanzu da bana nan nake so a jagoranci wani ya ci gaba da kulawa da ita a nan da taimakon Dr. Fulani kafin na dawo, ranka shi daɗe. Afiya ta mashi wani kallo tana faɗin, waye kake tunanin zai zauna da ita? Kallonta yake ƙasa-ƙasa cike da damuwa kafin ya ce, Gimbiya Afiya za ta zauna da ita. Ta kula da ita kamar sauran 'ya'yanta. Yasmin ta ce, Mami, ni zan zauna da Hidaya. Tana da kyau kuma ba ta gani. Ta ja ƙaramin tsaki ta fice daga ɗakin. Haka ma Amira ta bayanta tana hararar Yasmin. Suna fitowa harabar asibitin ta dube tana faɗin, wallahi mami, kada ki yarda haka kawai a ce mu zauna da yarinyar da bamu san asalinta ba, bamu san daga inda ta fito ba. Wa ya sani ma ko irin Fulanin nan ne masu yi wa mutane magani? Ni wallahi bana son zama da ita. Afiya ta yatsa ne fuska tana faɗin, ke dalla da faman baki a can. Za ki bar ni da damuwar da ke kaina ta yaro na, ko kuma za ki tsaya ɗora min damuwar da bata shafe ni ba? Amira ta tunzuro baki tana rungume hannuwanta a ƙirjinta. Ni dai mami gaskiya ba zan zauna da wannan yarinyar ba. Haka kawai ba haifarta aka yi a gidan ba kuma shine Daddy zai ce ta zauna tare da mu. Wata 'yar ƙauye da ita, not even classy. Ba ta jin Hausa, ba ta jin English. Friends namu su zo su ganta a gidan, ai dariya za su riƙa mana. Sai ta zauna don ubanki, idan ki kika gina min gidan sai ki hana ta zauna a cikinsa. Lokaci ɗaya suka juya suna kallon sa, fuskar nan tasa babu walwala, ya ci gaba da faɗin, ki shiga taitayinki Amira, akan yarinyar nan za ki sha mamaki na. Dalilin wannan halin na ke saka Papa kin bari ki zauna a Phoenix, ake barin ki a nan, amma kin ki canza, ni zan yi maganin ki ne. Bace ki bani guri tun ban tattaka ki a nan ba. Da gudu ta bar gurin tana zubar da hawaye. Afiya ko kanta ta ɗauke gefe gefe ɗaya. Kallonta yake yana karantar yanayinta, sanin faɗa ko fushi baya saka ta yin abin da bata so. Ya saka shi soma sakowa, ya san halin kayansa sai da rarrashi. Ya matsa kaɗan kusa da ita, ya jingina da mota kamar yadda ta yana kallon fuskarta. Ina so na yi magana da Gimbiya idan ta bani dama. Kallonsa ta kafin ta ɗauke kanta a karo na biyu tana faɗin, a yanzu bani da wannan lokacin. Ya ce, babu damuwa, idan mun je gida ranki shi daɗe. After 3 weeks. Hidaya ta warware sosai, ta saba sosai da mutanen asibitin. Duk mai kusanci da ita ta murya take gane sa. Yasmin ko da yaushe akan kai ta su yi wasa, Samira bai ba da damar aje da ita gida ba, saboda wani dalili nasa, ya ce a bar ta a asibitin har ya dawo. Hausa kam tana ji sama-sama kuma tana mayarwa a hankali duk da babu ƙwarewa a harshen nata. ABCD sosai ta iya, ya zauna daram a bakinta. Fulani ke koya mata wasu abubuwan tare da taimakon Yasmin. Al'amarin Sultan kuwa sai dai mu ce alhamdulillah. An yi masa aiki, sai jiran samuwar sauƙin lafiyarsa. Har yanzu dai bai san kansa ba, sai dai akwai ci gaba sosai a tare da shi. Ya dawo wani irin mutum da babu ruwansa da kowa, baya magana. Idan abin ya motsa masa kuwa tamkar mahaukaci yake komawa. Ranar da suka dawo, Afiya ta ga yanda ya koma har da kuka tai, tana ƙara mishi addu'ar samun lafiya a tare da shi. Kacokan suka dawo da shi ɗaki kusa da su yanda za su kula da shi da duk wani motsi nasa. Sai Safa da Marwa yake a katafaren falonsa, ya kai ƙololuwa wurin neman mafita akan tunaninsa. Yana son sama wa Hidaya gata, amma ta ya zai taimake ta? Ya tsinci kansa a son yarinyar da tausayinta tun ranar da ya soma ɗora idanunsa a kanta. Yana tsoron lokacin da za ta girma ta taso ta ji labarin abin da ya samu rayuwarta. Ba kowace mace ce za ta jure fyaɗe ba. Fyaɗen da ya sanadin mahaifinta, jin daɗinta da duk wani buri da ta taso da shi a rayuwarta. Ya salam, wai waye ne wannan? Wannan da ya tarwatsa rayuwar waɗannan bayan Allah. Ina so na aura wa Hidaya Sultan ɗina. Ta taso cikin kulawata, ya zamana babu wani namiji da zai wulaƙanta ta a duk sanda ya samu wani labari nata. Irin wannan abin duniya baya ɓoyuwa. Sultan nawa ne, ko ya tsane ta zan iya tursasa shi zama da ita ko da baya so. Beside ma na san zai so ta. Hidaya kyakkyawa ce, irin macen da yake so. Kasancewar ta 'yar talakawa, ai ni ne ubanta a yanzu. Ya san family ɗinsa ba su da matsala kamar mutum biyu. Ta ya zai iya convincing Afiya da Papa su amince da auren Sultan da wadda ba su sani ba, ba su san asalinta ba? Anya za su amince kuwa? Bayan wasu kwanaki. Alhamdulillahi, an yi aikin Hidaya cikin nasara, an fito da ita aka nufi ɗakin hutu da ita. Ko me yasa Mira farin ciki ranar? Duk wanda ya gansa a wannan lokacin zai samu farin ciki a tare da shi. Ranar ya saki fuska sosai, wanda ya matuƙar baiwa ma'aikatan asibitin mamaki, musamman waɗanda suka san ko waye Dr. Aiman Mira. Ko menene dalilin wannan farin ciki nasa? Baya rasa nasaba da wannan marar lafiyar da aka yi wa aiki. Ya matsayinta yake a gurinsa haka? Ba su san cewa Mira na farin ciki a yau jin ya sauke wani babban nauyi da ke kansa game da Hidaya. Ya cika burin mahaifinta da ita kanta, yanzu me ya saura? Shine ya inganta rayuwarta, ya kula da ita tamkar yadda baffanta zai kula da ita. Ranar da za a buɗe mata idanuwanta sai murna take yi, yau za ta so magani. Daga inda take zaune a matse take, ba a zo an buɗe idanun ba. Mira da kansa ya buɗa mata farin abin da aka rufe mata fuska da shi. A hankali ta soma buɗe idanuwanta, dishi-dishi ta soma gani. Ta maida idanun da sauri ta rufe tana faɗan, "Daddy, wani abu nake gani, ni ba zan iya buɗe idanuwan ba." Ta faɗa cikin Hausarta ta koyo. Mira ya ce, "Wannan abin da kike gani shine haske, fari ne. A hankali zaki buɗe idanuwan naki." Ta soma yanda ya faɗa mata. Warwas ta buɗe idanun nata. Ta kuma ɗora manyan idanuwan nata a kansa. Ta yi masa ƙur da ido, shine abu na farko da ta soma gani a rayuwarta. Ashe haka mutum yake? Da sauri ta juya tana kallon komai na ɗakin, babu abin da ta sani a gurin. Komai ganinsa take tamkar zinari a ɗakin. Mira ya sunkuya kaɗan yana kallon ta. Hidaya tana gani kuwa? Da sauri ta gyaɗa masa kai, ya ce, Yanzu kina gani na a tsaye?" Nan ma ta gyaɗa kai. "Kina ganin abin da ke nan ɗakin?" Nan ma ta amsa mashi, ya ce, "Sosai, sosai, ko kuma kina ganin duhu-duhu?" Ta ce, "A'a, ba na ganin wannan abin da ka kira haske, kawai ne nake gani." Ya ce, "Ina zuwa." Ya juya da sauri, wata farar takarda ya ɗauko ya rubutu a kai, ya nuna mata yana faɗin, "Me kika ga na zana a wannan takardar?" Ta tsira wa farar takardar idanu, shi kuma yana kallon ta. Na ya ga idanun nata sun cika da ƙwalla kafin ta ɗago tana kallon sa. "Ni ban ga komai ba, idanuna nauyi suke min idan ba kalla." Ya juyar da ita ga farin whiteboard da ke ɗakin wanda suke gwajin idanu da shi. Ya yi rubutu da maka kafin ya juyo yana kallon ta. Ya ce, "Me kika ga na zana a nan?" Ta ce, "Ni ban ga komai ba har yanzu." Ya yi shiru kafin ya ce, "A hakan ma mun gode wa Allah nasarar da muka yi akan aikin naki da za a yi maki gilas, za ki soma amfani da shi, da taimakonsa za ki riƙa ganin duk wani rubutu ko zane da aka yi, ko a gida ko a makaranta, kin ji?" Ta yi shiru haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta yi magana ba. Ya tako a hankali zuwa inda take yana kiran sunanta. "Hidaya, me ke damun ki? Ni ban ga kina farin ciki da alherin da ya same ki ba." Hawayen da take ɓoyewa suka soma sariya a kumatunta. Bakinta na rawa take kallonsa tana faɗin, "Baffana, ina ya je? Shi nake son gani a yanzu, wannan shine burina a rayuwata. Me yasa baya tare da ni a yanzu?" Sai ta fashe da kuka mai tsananin gaske. Jikinsa ya sanye, ya tausaya mata. Ya riƙo hannunta yana kallon ta. Ya ce, "Amma me na gaya miki ranar? Kenan ni ba daɗin ki ba ne, Hidaya? Ban ishe ki rayuwa ba?" Ta yi saurin girgiza kanta. "Ka yi haƙuri. Ki yi wa Baffa addu'a a duk lokacin da kika tuna da shi, kin ji? A'a, a yanzu baki da wani mahaifi kamar ni, duk damuwarki ni zaki gayawa. Duk abin da kike so ki faɗa zan maki. Yi sauri ki goge hawayen nan kafin idanun su rufe su daina gani. Baki san yawan kuka yana saka makanta ba?" Jikinta na rawa ta goge da sauri tana haɗiye kukan da ke shirin zo mata. To ina Baffa ya je har yanzu bai dawo ba? Ko dai ya mutu ne? Ta yi saurin kawar da tunanin zuciyarta na bugawa. Baffa ba zai mutu ya bar ta ba, akwai inda ya je, ta tabbata zai dawo gare ta. Wannan shine tunanin Hidaya, Baffa ya tafi ya dawo. Satin ta biyu a asibitin aka sallame ta bayan an tabbatar komai normal. An mata glass wanda take amfani da shi a yanzu. Ba ƙaramin kyau ce da farin glass ɗin ba domin ya karɓe ta sosai. Yau zai je gida da ita, tana riƙe a hannunsa. Duk inda suka bi sai kallo take, wannan menene? Tana tambayar sa yana bata amsa. Farin ciki take sosai, musamman sanda suka shiga mota. Dama wannan ce ake cewa mota? Irin ta ce muka shigo tare da Baffa kenan? Ya gyaɗa kansa ba tare da yayi magana ba. Ta ce, "Shi kuma wancan abu menene kuma?" Ya dubi inda take nuna masa kafin ya ce, "Napep sunanta." Sanda suka shigo harabar gidan ta soma bin ko ina da kallo, gidan ƙaton gaske. Ta ce, "Amma wannan gidan ya fi asibiti girma da kyau, na waye?" Ya ce, "Nan gidan sarauta ne, gidan Papa ne. Ga sashe na can, can ne gidan da zaki zauna." Ta ce, "Waye shi wannan Papa? A ina ya samu kuɗin da ya wannan gidan?" Ya ce, "Shi sarki ne Hidaya, shi ne mahaifina." Ta jinjina kanta tana ƙara bin gidan da kallo da mutanen da ke ta kai kawo. Ga wasu mutane suna ta zubewa ƙasa suna gaida Mira amma bai kula su ba. Su waɗannan mutanen da ke gaida kai, su kuma su waye su? Ya ce, "Su bayi ne a nan gidan. Amma me yasa baka amsa gaisuwar ko baka amsa gaisuwar ko baka so ne in gaya musu su daina?" Kallon ta ya kafin ya ɗauke kansa ba tare da ya yi magana ba. Suka shiga falon sarki inda ya gabatar masa da Hidaya. Ya masa addu'a da fatan Allah ya taya sa riƙon marainiya. Duk magana da suke Hidaya na tsaye bata zauna ba. Kallon falon take, ta juya nan ta juya can. Tamkar ba a duniya take ba, a cikin falon ta kalli Mira. Tana faɗin, "Ina jin labarin duniya da abin da ke cikinta. Ban yi tunanin sun kai haka ba. Ina kuma jin labarin aljanna, amma nan gurin ina ne? Duniya ce ko me?"
Waɗancan abubuwan masu ba da haske su menene? Wancan masu ƙyallen su ma menene? Ko su ne ake cewa zinari? Yarima, wannan yarinya akwai ta da surutu da tambaya. Ya ce, haka nake ta fama papa, tunda ta buɗe idanuwanta. Duk abin da ta gani sai ta tambaya. Ka san komai sabo ne a gurinta, ba abin da ta sani a cikin duniyar sai wanda ta ji labarinsa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake.